Akwai kiɗi, akwai waƙa, Aliyu Muhammad. Gwanna ala ɗan ɗan bube. Na waɗa ma ɗan dandan mana ahira zamani waɗanda masu neman tashe. Akwai kiɗa, akwai waƙa, gwanna ala ɗan ɗan bube. Samaro da dama da inda na gode. Al'adu ba ka dama. Na ga ya ta na gaba na ga ado kana da gada arata mai tafiya ya tafi ya dawo. Na garba na ga Alhaji na asawan moyi ga injiniya na waru ga Garba dan uwan Matawalle ga Galadi ba dan Galadi ma na ga Alhaji Abdullahi.
'Yan sanda yana da point 6. Mun yi haka ne don mu yi adalci bisa ga maganar da mun kai. Duk wanda a gidan ga ya ga Audun Tunga cikin mota ta wadda nika hawa. Ba zan yi saurin yanke miyar faru ba saboda ba mu gane shi. Don haka point 3 suna ga Bahagon 'Yan Sanda. Za a yi dambe domin mu daɗaɗa muku akan kuɗinku da kun ka basuwa akan Alin Bata Isaka da shi da Bahagon 'Yan Sanda. Wannan damben da za su yi ba damben gasa ba ne, dambe ne na kasuwa don ku, mu ma don mu, don a samu zaman lafiya. Yana yiwa wani abu ya samu ga hanya, mu duk duka babu wanda ya sani.
Fara ainihin wannan wasa kamar yadda kuke gani.
Kai, kai, tuso.
Suna yi mashi liƙi na
To, ku ɗan kai, kowa ya sauka, kowa, kowa ya sauka, ba a zuwa. Ku sauka ƙasa kowa. Sauka ƙasa, sauka ƙasa. Ya an sa, an sa to. Shi kenan. Don Allah ku sauka, don Allah. Ku yi haƙuri. Sarki a dakata. To, wannan dambe an yi shi, ga shi nan za a sake. Amma wannan damben ba na gasa ba, 500,000 ba.
Shine yake da ainihin wando mai haske kuma yake da ainihin brown.
To.
Ga dai wasan.
Bahagon 'Yan Sanda, Alin Bata Isaka. For the second round, second round of the tournament.
Kowa domin kai 'Yan Sanda ya fara ainihin kai duka, sai dai bai samu Alin Bata Isaka ba.
An yi na farko, To ga na biyu. Bahagon 'Yan Sanda is the one with the gray hair, while Alin Bata Isaka is with black hair, with black trouser. Yellow in complexion, so mighty and dangerous. Bahagon 'Yan Sanda is black, old and big.
Har a halin da ake ciki dai, ga dai wasan nan kowa.
Kun yi shekaran jiya, kun yi shayi, ni ne da kowa a kwanta.
Bata Isaka.
Kowa ya san kowa.
Sanye da Ratsin ja daga kafafunsa, a yayin da Bahagon 'Yan Sanda shine yake da ainihin wando.
Kowa ya buga kowa. Then you have the chance, Bahagon 'Yan Sanda, to test your ability because you are ready for today.
Cikin wannan filin wasa har a yanzu dai.
But I believe your work is for Audu Tunga, not for Alin Bata Isaka.
A tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da ainihin Alin Bata Isaka.
They are in going solo.
A wannan wasa.
To, duk sanda kana ta kai attack 10 kayan ayi ma guda. Today you are here reluctant. I don't know what to do over. Ya taɓa hanci da you touch his nose. You don't know what he's saying. To, za a yi dambe zuwa nan. Ya tashi. Be very careful. Ali is mighty and dangerous. Ali is mighty and dangerous. He want to remember you. To, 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 mu taimana. Ka riƙe shi, ya riƙe ku, kowa ya ji wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, it's going. The tense and the intensity of the match is high. The intensity of the match is high. That is what makes you Bahagon 'Yan Sanda. I know you don't afraid of meeting anybody. This is your quality. You are an attacker who is not watching them to attack. He is holding the gun. He want to be dangerous. He want to hit at the target at the moment. When the impact is not to meet him. Two. Two. The game is going. Kudu and Arewa are anxious to see the winner. The afraid man will never be a great man. You can only be great when you don't afraid. The equity and destitute of everything is about life. Fight to the end. Top level. He is coming. He has marked the head. He touched the nose and touched the head. The way is on. The tense is high. In every match of day, you will see more than 20, 30 attack. Kun ji abin da sarki ya ce, yaro yana ganin gari amma bai shiga ba. So we don't know what the two of you are up to. We don't know what the two of you are up to. Bahagon 'Yan Sanda! Ali Mata Sanda! A ƙara wasan yanzu da Allah. To, to, to. Something is about to happen right now. Something is about to happen right now. The game is on. There must be a winner for this today. Mun san kuna dambe mai kyau.